Mu dai yanzu zancen mu ne kan zancen wannan namu ne na Alger, wannan tsokacin namu ne na Alger. Zuwa kira zuwa ga shugaban ƙasa da shugaban gwamnati Lamine Zeine da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. To, mu dai abin nan na ƙasa Alger, ku taimake mu, ya ishe mu, ya ishe mu halin hau ila'in wannan ya ishe mu. Al'ummar Nijar gabaki ɗaya ya ishe mu halin hau ila'in wannan na Alger. Ku taimake mu, ƙasa an aiki ya fara samuwa, aiki ya fara samuwa. Matasa ga su nan biris, ga su nan babu aikin yi nan Alger, babu aiki, kuɗin ba samuwa ba suke. Kenan ku yi wulaƙanci, wulaƙanci ma mu da aka yi magana shi ma yanzu ƙara ƙaruwa ma yake. Wallahi Allah ƙara ƙaruwa yake. Wallahi ma'aikatan ƙasar wannan sam sun tsane mu. Eh, da ai talaka ne ma 'yan cikin ƙasa ban ruwanka. To ma'aikaci ya tsane ka a ƙasa ko to wata ranwa rikici ɓallewa zai yi. Tsakani da Allah gara ku ɗau mataki shugabannin nan. Allah, Allah gara ku ɗau mataki tsakani da Allah da Annabi, don saboda yanzu mutanen nan wani ta kai ga zawa kamewa wasu halbi suke da bindiga. To samarin wani tsakani da Allah dutsina suke ɗauka. Tsakani kan mai uwa da biyu aiki. Wai shugabannin Nijar ina kuke? Ku san matakin da za ku ɗauka. Kawai aikin ma an babu, kowanne a kai shi a damƙa shi, a ba shi jihari kawai, don saboda duk wanda ya lalata a ɗauki sunaye. Tsakani da Allah abin nan ba ƙarami ba ne. Abdurrahman Tchiani, Ubangiji Allah taimake ku, mu dai muna goyon baya 100%. Allah taimake ku. Dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsakani da Allah abin na ɗauki mataki, a ɗauki mataki. To ma'aikata ho yanzu in dai suka zo kame hoto na hoto muki da duwatsuna, in sun kama musu ba mu kashi su samu mota. Tsakani na da Allah abin wannan ya girma sak, ya girma wallahi, wallahi Allah ya girma. Ya kamata Abdurrahman Tchiani kusan yadda za ku yi. Ubangiji Allah taimake ku. Dan sabi menene mutanen nan fa sun ɗauki zai. Wallahi Allah, wallahi, wallahi tallahi abin na ya girma. Sam gara ku yi bincika ku gani. Kun ga abin nan an zo an tsaye da ruwan miya. To ruwan miya bai tsaye ba. Ba su wasa ba lalaban, ba su wasa ba kishin. Tsakani da Allah. Kuma ƙasar nan ba a cira mutum take. Mutanen nan suna so su tai gida su biya kuɗi. To in ka tai a kama kayan ka ba sun ji ba da ƴan wayoyinka. Amma in ka cire take ba mai an san maka kaya. To take ma ba bara ba a cira baki. Take kai da zaka biya ka tai ƙasar ba a cira baki. A to ya ne kenan yanzu mulkin nan tsakani da Allah da Annabi harkokin Alger sun ƙara taɓarɓarewa. Ai kun ga can kwanaki lokacin can da Alger duk wanda yake so gida gashi nan ga hanya nan kawai direct. Amma yanzu ka ga kawai sai dai ka shiga rufule, rufulan kuma su ba mutane kashi, kayan ka amshi, a tafi da wasu na kirki su ɗauka su. To ya kamata a samu mu mafita. Abdurrahman Tchiani, a taimaka mu dai akan wannan dai muke tsokaci tsakani da Allah mazauna Alger. Eh, a bar mu yi ka cire taken mu ko.
Amma ma mun ji ai kai kama to take a bar mu cira duk wanda za shi gida a ce cire take. Dan Allah ku taimaka mana. Me ya kawo haka wai ba a cira mutum take? Mutum nawa ke so ta gida ba a kame ba, kaman ne ba shi da rai. Kenan ku san yadda za ku yi. Mu je ku taimaka dan saboda tsakani da Allah abun ne ya yi tsauri, ya yi tsauri da yawa. Wallahi Allah ya tsauri, ko ba haka bane? Dan saboda ban sa so ma mutane yanzu samari wani an zo a kama su, yiwa zai tsaya kama shi kayan ka amshi ka tsaya to a kama ka a kai ka zir ba komi. Kyan ta kame ma a ce duka komi ana ta maka da su lahiya lau, babu wulakanci, babu komi. A to in dai ba wata majawa gare ka a gurin tana tsare maka kaya, in aka kama ku za ta ɗauki kaya. Na rantsi da Allah kai dai namiji ba ka ɗauka ba, kana sun kuya suna sa gindin bindiga. To ya ka gani? To abin nan ba ƙarami ba ne, ya kamata ku bincika, ku bincika ku gani al'amarin nan hoya yake tahiya. Abin nan dai kun haka zamuna, ko ba haka ba ne? To dan Allah da annabi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da kai da shugaban gwamnati Lamine Zeine, ku taimaka mana mu dai 'yan Alje, ku sama mana mafita. Ko ku cana in sun kama su amshe mana kayo, an hana, an hana wuri ba su hana ba. To su yi kabarin muna cire take, ko ba haka ba? Mutum ya ka taya da kayi, tunda mutum nawa suke son gidan, sai Allah kaɗai ya san bakin su. Wallahi Allah abin da ya yi yawa. Ubangiji Allah taimake mu, Allah luhu asiri dan albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatan alheri.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace, ya kawo ɗauki ga al'ummar jamhuriyar Nijar mazauna ƙasar Algeria. Mai sauraro, kamar yadda ka saurari wannan jawabi da kuma saƙo muhimmi zuwa ga Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma shugaban gwamnati Ali Lamine Zeine kan hali na ha'ula'i da hali na ƙaƙa na kayi da al'ummar jamhuriyar Nijar mazauna ƙasar Algeria suke ciki. Kamar yadda kuka ji ɗan uwa ya yi fito ya yi wannan kira zuwa ga gwamnatin CNSP akan ya kamata a fito a duba su irin halin da suke ciki na ƙwace da ake musu da fama da bin su a guje da kuma hana su hawa jirgi domin dawowa ƙasashensu. A yanzu dai lamarin ya ta'azzara, lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan saƙo ne na ɗan uwa wanda ya turo mana shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, muka yi alkawarin wallafa shi tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya sa wannan saƙo nasa ya je ga mahukunta jamhuriyar Nijar domin ɗaukan mataki don dawo da kafatanin al'ummar jamhuriyar Nijar mazauna ƙasar Algeria, domin kawo su jamhuriyar Nijar da kuma taimaka musu wajen samun abin yi da kuma yin abin da ya kamata wajen gudanar da rayuwarsu, tunda dai a Algeria dai neman abinci suke yi, amma dai a yanzu haka abin ya ta'azzara. To ilahu jalla mai duka ya sa wannan saƙo ya je ga mahukunta ya kuma kawo ƙarshen dukkan wasu fitintunu da kuma al'amura na takurawa da kuma musgunawa al'ummar musulmi a kafatanin ƙasashen duniya ma baki ɗaya. Allah ya zauna mana da ƙasashenmu lafiya, ya mana jagoranci, ya kuma tabbatar da alkhairi da kuma zaman lafiya a ƙasashenmu. Da wannan tashar Hausar mu TV za ta yi amfani wajen kira ga kafatanin ilahirin shugabannin ƙasashen Afirka da su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata wajen tabbatar da mulkin su bisa adalci da kuma taimakon al'umma, domin muddin in aka samu adalci da taimakon al'umma.
Ba yadda za a yi ɗan ƙasa ya gangara zuwa wata ƙasar domin cirani ko kuma neman arziki. Hakika zai tsaya ne a ƙasarsa, ga iyalansa, ga 'yan uwansa, ga abokansa, ga dukkanin makusantansa a cikin ƙasarsa. Don haka in ya samu kwanciyar hankali ta fuskar tsaro, ya samu adalci, ya samu kuma daidaito da kuma tafikarwa wacce ta dace daga gwamnati, to ba inda ɗan ƙasa zai je ballantana a dinga musguna wa rayuwarsa, ana farautar rayuwarsa, ana bin sa, ana ƙwace dukkanin abin da ya samu. Da wannan za mu kira ga shugabanni, Ilahu Jalla mai duka ya sa ku ji tsoron Allah ya kuma dafa muku a cikin mulkin ku. Muddin za ku ji tsoronsa, za kuma ku yi ƙoƙari wajen kwatanta gaskiya da adalci, domin Allah yana tare da masu gaskiya. Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan kira namu zai je gare ku. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannayenku ya kuma kare ku daga sharrin masu sharri, ya taimaki waɗanda suke son taimakon al'umma a cikin ku. Mai sauraro, da wannan zamu so mu ji tsokacinka, comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.